Masu kallo da sauraron mabiya farin wata da Vision FM, barkanmu da warhaka, barkanku da sake kasancewa da mu a cikin shirin Lafiya Jari. Shirin Lafiya Jari shiri ne wanda muke gayyato likitoci da kuma masana ƙwararru wanda za su ilmantar da mu da kuma faɗakar da mu akan cututtuka na yau da kullum da yadda za mu bi mu magance su. Sunana Munira Ahmad Abdullahi. A cikin shirin Lafiya Jari na yau, duba da yanayin da muke ciki na zafi, za mu tattauna ne akan meningitis wanda Hausawa suka fi sani da sanƙarau. A tare da ni akwai ƙwararren likita, amma kafin mu bayyana muku waye baƙonmu na yau, bar mu ɗan je hutun takaitaccen lokaci. Alabashi idan muka dawo sai mu ɗora daga inda muka tsaya. Barkamu da dawowa masu kallo da sauraro. Idan yanzu kuke kasancewa da mu a cikin shirin Lafiya Jari, muna tare ne da ƙwararren likita, wato likitan yara kuma Dr. Lawan Tahir, wanda da shi za mu kasance a cikin wannan shirin na Lafiya Jari tare. Barka da warhaka, likita.
Masu sauraron, barka da wannan lokaci.
To ka ji abin da za mu tattauna a kai, wato meningitis. Da farko dai ko likita za ka mana ɗan takaitaccen tarihi a kanka?
To sunana Dr. Lawan Musa Tahir, likitan yara ne a asibitin Nigerian Turkish wanda aka fi sani da Nizamiya Hospital da yake a nan Abuja.
Masha Allah. To ka ji abin da za mu tattauna a kai, wato duba da yanayin da muke ciki na zafi, inda za ka ga ana samun cututtuka da yawa suna addaba musamman ma yara ƙanana. To za mu tattauna ne akan meningitis wanda ake cewa sanƙarau. Shin menene ma shi wannan sanƙarau, likita?
To sanƙarau wani ciwo ne da yake shafar wani tantani da yake rufe ƙwaƙwalwa da laka. Idan aka buɗe kan mutum aka je kusa da ƙwaƙwalwa, za a ga tantani kusan guda uku wanda suke sun rufe ƙwaƙwalwa, sun yi ƙasa kuma sun riƙe laka har ƙarshen wajen ƙugu. To su ne a turanci ake kira meninges. To idan ya kasance an samu wani matsala da ya sa suka samu kumburi, suka samu wato abin da za a ce inflammation da turanci. Inflammation ɗin nan kuma ana ganin alamun shi ne da kumburi da zafi da kuma rashin yin aiki daidai. To wannan idan ya faru ga waɗannan tantani da ke rufe ita ƙwaƙwalwa ɗin nan da laka, to shi ake cewa meningitis.
Meningitis. Shi wannan meningitis ɗin, likita, menene alamominta?
To alamominta da yawa, ya danganta ga wa ya kama. Misali kamar yara ƙanana zuwa jarirai, alamominta zai zama kamar alamar kowace cuta kamar zazzaɓin malaria ko mura ma da sauransu. Sai ya kasance wala Allah kawai abin da za a gani daga farin cutar kuka, zazzaɓi, ƙin cin abinci ko kasa yin bacci ko kuma su zama ba ƙarfin jiki, a ƙananan yara kenan, misali da jarirai.
Kenan.
Wanda suka ɗan tasa ana iya samun ciwon kai, amai, idan suna da wayo za su iya cewa wala Allah ba sa gani sosai ko kuma suna ganin abu yana yi musu biyu-biyu, ko kuma su ce suna jin ciwon wuya, ko kuma in ya kai wani lokaci misali a ce motsa wuyan ma ya zama ya gagara.
Ya gagara.
Ainihin inda Bahaushe ya sa mai sunan sanƙarau ɗin kenan, a lokacin da wuyan nan ya ƙage baya motsawa.
Au, ƙagewan wuyan shine sanƙarau ɗin.
Shine ainihin inda ya samu sunan sanƙarau ɗin kenan.
To shi wannan cutan akwai rabe-rabenta. Ko za ka iya mana lissafa mana ko kuma ka bambanta mana rabe-rabenta?
To rabe-rabenta yawanci za a duba shi ne ta fannin abin da yake kawo shi ko kuma ta fannin yadda yake zuwa a cikin al'umma. Akwai wanda kusan ko da yaushe na yau da kullum ana iya samun shi ɗaiɗaiku a wurin a cikin mutane, a asibitoci da gidaje. Wanda sannan kuma akwai wanda yake zuwa a matsayin annoba. To kuma akan abubuwan da suke kawo shi ɗin shi ma ana iya bambanta shi. Akwai nau'in ƙwayoyin cututtuka wanda za su iya kawo shi, kamar ƙwayoyin cututtukan bacteria ko kuma waɗanda ake kira viruses ko fungi ko parasite. Ana iya samun wanda kuma watakila ƙwayoyin Abin da ya shafi misali ciwon daji, wato kansa, ko kuma wani abin da ya shafi wani sinadarai, chemical meningitis kenan, ko kuma abin da ya shafi wasu magunguna da sauransu wanda duk za su iya kawo a samu matsala da za ta shafi wannan tantani, sai ya kasance sai a samu wannan sanƙarau kenan.
Kansa. Shin kana nufin cewa ba wai rashin iska ba ne, wadataccen iska ke janyo shi wannan sanƙarau ɗin ba?
Wannan abubuwan da kenan ke ƙara hatsarin kamuwa da shi ko kuma yaɗa shi cikin al'umma.
Da shi, eh. Al'umma.
Amma ainihin abin da ke kawo shi su ne waɗannan abubuwa da na zayyana, ko ƙwayoyin cuta ko sinadarai ko sauransu.
Su ƙwayoyin cutan kenan suna yawo a iska.
Eh, kamar misali idan muka ɗauki wanda aka fi sani wanda yake zuwa a matsayin annoba. Ƙwayar cutar nan tana zaune a cikin hanci da kusan maƙogwaron kashi 5 zuwa 10 na mutane ba tare da ma ta kawo musu wata matsala ba. Amma idan ta ɓarke ta kawo cuta, tana da saurin bazuwa cikin jama'a, sai ya zama ta zo kenan a matsayin annoba.
Jama'a. Kenan tana yaɗuwa.
Tana yaɗuwa matuƙa, shi yasa za ka ji ana annoba, ka ji ana mutane 100 kaza, mutane 100 kaza sun kamu da wannan. To wannan ta annoba ce. Akwai waɗanda su kuma ƙwayoyin cututtukan wanda su kuma su ma ko a ɗauke su ta iska, misali yawancin viruses ɗin nan ana ɗaukar su ne ko mutum ya kamu ya atishawa ko ya yi tari ko ta yawu ko da sauransu.
Haka ne.
To irin waɗannan ƙwayoyin cututtukan wanda su kuma ba su kawo annoba, su ma za a iya samun su ta haka. Ana iya samun musamman ga yara ƙanana da kuma jarirai da kuma wanda garkuwar jikinsu ba ta da ƙarfi.
Ƙwari, eh.
Ya zama sun samu wani ciwo wanda ya shiga cikin jini, ƙwayoyin cutar suka shiga cikin jini, sai ya zagaya, tunda jini yana shiga ko'ina a ɓangaren ɗan adam, sai ƙwayoyin cutar nan su kai ga wannan tantani sai ya kawo sanƙarau. Ana iya samun misali mutum ya samu hatsari, kai ya bugu, sai a samu ko wani ƙarfe ko wani abu ya huda ƙoƙon kan, ta nan wurin ana iya samun cututtukan nan su shiga.
Matsala. To.
Ana iya samun wasu cututtukan ta hanyar maƙogwaro da sauransu, wanda shi ma saboda alaƙar shi da kai ɗin ƙwayoyin cutar suna iya shiga sai su taɓa wannan tantani.
To shi likita, daga wane shekaru koko daga wane shekara ɗan adam zai iya kamuwa da wannan shi cutar sanƙarau, banda kuma wanda za a ce watan yanayi ne ko kuma lokacin sa ne ya zo ko wani abu makamancin haka?
To kowa zai iya kamuwa da cutar sanƙarau. Asali ma wadda ake samu ta yau da kullum an fi samun ta ga yaran da suke 'yan ƙasa da shekara guda.
To.
Amma wadda ta zama ta annoba an fiye samun ta akan wanda suka ɗan girma da kuma manyan mutane da tsofaffi. Amma kowane mutum zai iya kamuwa da wannan cuta ta sanƙarau.
To menene alaƙan sanƙarau da rashin waton wadataccen iska kamar yadda na gaya ma ɗazu? Amma kan ka amsa mana bari mu koma ga masu kallo da sauraro. To masu kallo da sauraro, da fatan kuna biye da mu a cikin shirin Lafiya Jari inda muke tattaunawa tare da ƙwararren likita wato Dr. Lawan Tahir akan sanƙarau. Bari mu ɗan je hutun takaitaccen lokaci, idan muka dawo sai mu ɗora daga inda muka tsaya.
Marhaban muke da ke tashar farin wata mai yaya duhu gun kowa. Marhaban muke da ke tashar farin wata mai yaya duhu gun kowa. Na kira ka malikin nasu rafi ƙara min madadi. Ya Allah. Kullum cikin yabo in wuce sa'anni ya ahadi. Ya Allah. Kai min hakan a domin manzon ka ɗahe Muhammadi. Ya Allah. Sannan ka ƙara haske gare ni ya jalla kaliki gunkowa. Marhaban muke da ke tashar farin wata mai yaya duhu gun kowa. Rafi kai daɗin salati gurin sa manzon mu Ahmadi. Ya Allah. Mai salsabilu mai kausar shalele na wahidi. Farin wata mai yaya duhu gun kowa. Marhaban muke da ke tashar farin wata mai yaya duhu gun kowa.
Masu kallo da sauraro a cikin shirin Lafiya Jari, idan yanzu kuke kasancewa da mu a cikin wannan shirin, muna tare ne da Dr. Lawan Tahir wanda yake mana ƙarin bayani ko in ce cikakkiyar bayani akan cutar sankarau. To likita, kafin mu ɗan je hutun takaitaccen lokaci na tambaye ka cewa menene alaƙar rashin watan wadataccen iska da shi cutar sankarau?
To, duk ƙwayoyin cututtuka da za a iya ɗaukar su ta hanyar ko tari ko atishawa da sauransu, idan ya kasance a cikin wurin da babu iska ne, kenan za su taru a wannan wuri, hatsarin mutum ya shaƙe su yana ƙaruwa. Amma idan akwai iska da za ta busa shi ya nesa zuwa wani wuri, hatsarin kamuwa da ita yana raguwa. Wannan shine dalilin da yasa idan ya kasance ɗakuna babu tagogi isassu ko babu iska ko abin da ake cewa cross ventilation a turance, irin waɗannan ɗakuna sai zama kenan sun tara ƙwayoyin cutar nan a cikin iskar da ke ɗakin take zagayawa, wanda kuma duk yake ciki yana da hatsarin kamuwa.
Iska.
Wannan ne alaƙarsu.
To me yasa aka fi yin wannan samun wato akasin wannan cutar lokacin zafi, duk da cewa zaka ga lokacin zafin mutane suna ƙoƙarin su bubbuɗe ko'ina saboda iska ya shigo, amma still zaka ga cewa ana samun wato cases ɗin wannan sankarau ɗin?
To, kamar ita wadda ake samu ta annoba, a turanci akwai abin da ake cewa meningitis belt. Idan aka duba wasu ƙasashe ne kusan 26 tun daga wajen Zambia har a wajen Ethiopia. Idan kika duba wannan za a ga ƙasashe ne wanda dama ƙasashe ne da suke da zafi. Kenan ana iya samun shi a ko'ina a duniya. To amma wannan ƙwayar cutar ta fi yaɗuwa a waɗannan ƙasashen, kuma ƙasashe ne wanda suke da zafi. Kenan wannan ƙwayar cuta tana buƙatar wannan ɗan zafi da yanayin na wannan lokaci ta yaɗu cikin ƙanƙanin lokaci.
Zafi. Eh.
Saboda haka shi yasa a lokacin zafin nan yawanci lokacin da ake samun ɓarkewar ta kenan da kuma lokacin da zai kasance ta zama ta watsu cikin al'umma.
Haka ne. To shi wannan cutar meningitis ɗin, idan mai ciki tana da shi, zai iya shafan ɗan da yake cikin cikinta?
Zai iya matuƙa kuwa, zai iya, kuma zai iya wannan kasancewar tana da cikin ɗin zai zama wani ƙarin hatsari ne akan kanta.
Zai iya illata yaron kenan ko?
Har ita akan kanta ƙarin illa ne yadda cutar za ta iya ta'azzara a kanta. Sannan kuma shi ma jaririn da yake ciki zai kasance yana cikin hatsari matuƙa.
Shi wannan ciwon sankarau ɗin bai da wani rigakafi da ake yi musamman ma kafin lokacin zafi?
Yana da rigakafi.
Aho.
A cikin alluran da ake yi na alluran rigakafi akwai kala-kala. Alhamdulillah yanzu kuma an samu ci gaba matuƙa akan alluran rigakafi. Akwai wadda a tsarin yadda ake ba da alluran rigakafi daga ɗan shekara 2 abin da ya sama ana yi musu wannan alluran rigakafi. Kuma ƙasashen da suke cikin wannan da ake magana meningitis belt ɗin nan, ƙasashen nan da suke cikin hatsari yawanci sukan yi wannan allurar rigakafi bayan shekara 3 zuwa shekara 5 a cikin al'umma.
Biyar.
To amma a tsarin yadda ake allurar rigakafi a ƙasanmu misali, ana yin allurar nan daga shekara 2. Bana kuma an samu ci gaba don an samu ƙarin allurar da za a iya yi tun daga 'yan wata 9 abin da ya sama.
Tara, haka ne.
Kuma yanzu akwai allurar da an same ta ita ma ta rigakafin ce ta wannan sanƙarau wadda za a iya ba yara 'yan ƙasa da wata 9 ma, 'yan wata 6 da sauransu.
Shida.
Sai dai wannan yanzu ita ba a sa ta a cikin rigakafin da ake yau da kullum ba.
Kullum.
Sai dai wanda suke da halin samun ta za su iya samun ta.
Samunta.
Sai kasance kenan tun yaro yana wajen wata 6 ko ƙasa da haka ma an masa allurar rigakafi.
An riga an mai. Kenan sau ɗaya ake ko kuma idan aka riga aka yi wa mutum sau ɗaya shi kenan ba sai ya daɗa yi ba?
A'a, ba sau ɗaya ba ne, saboda kamar yadda na faɗa miki ko wanda suke 'yan shekara 2 abin da ya sama zuwa manyan mutane daga lokaci zuwa lokaci shekara 3 zuwa 5 ɗin nan akan maimaita ta saboda gudun ɓarkewar annoba.
Haka ne. Haka ne. Likita, idan muka koma akan wato maganar da kai ɗazu na alamomin shi wannan cutar sanƙarau ɗin, idan shi cutar sanƙarau ya kama mutum yana kaiwa iya wane tsawon lokacin kafin ya fara bayyana alamominsa?
To, an kan samu bambanci sosai. Idan Abin da idan za wadda ya kasance ta annoba ce, tana iya nuna alama cikin kwana 2 kacal ko kuma zuwa kwana 10. Wani lokaci tana iya zama ƙasa da haka ko kuma ta haura haka. Akwai wanda ba ta annoba ba, ita ma takan iya, ya danganta ga wani irin ƙwayar cuta ne ya kawo, akan samu bambancin lokaci. Amma ita waccan ta annoba yawanci kwana 2 ne zuwa kwana 10. Akan iya samun ƙasa da haka, akan iya samun fiye da haka. Kuma akan iya samun ma mutum ya samu cutar nan cikin kwana 2 har ta kisa.
Kenan kana nufin cewa shi wannan cutar yana kisa?
Yana kisa matuƙa sosai. Hasali ma idan lokacin annoba ne akan magana cewar kusan kashi 5 zuwa 10 a wuraren da akwai magani isasshe kenan akan iya samun mutane su mutu. Amma wuraren da ya zama cikin al'umma kuma da matsalar harkokin lafiya kamar irin ƙasashenmu, akan iya samun waɗanda suke mutuwa har su kai fiye da haka a cikin kashin kusan fiye da 20 ma cikin 100.
Lafiya. Subhanallah. Haka ne. Akwai cututtuka da dama da yara suke, musamman masu measles su chicken pox, zaka ga cewa idan yaro yana ƙarami ya yi sau ɗaya baya ƙara yi. Amma shi wannan wato cutar sanƙarau, akwai yiwuwan cewa idan ka yi sau ɗaya aka magance shi zaka iya daɗa kamuwa da shi wannan cutar?
Akwai yiwuwar haka saboda na ɗaya dai ƙwayoyin cutar da suke kawo su daban-daban ne. Sannan kuma dalilin da ya sa ko a allurar rigakafin da ake yi ake maimaitawa. Jikin baya samun garkuwar da za a ce ta isa har tsawon rayuwa.
Haka ne.
Saboda haka mutum zai iya samun sanƙarau ɗin nan fiye da ɗaya. Ba a fai samu ba amma zai iya yiwuwa.
Ta wane hanya za a bi a kiyaye yaɗuwan shi wannan cutar sanƙarau ɗin?
To, abu na farko ya kasance tun daga mu fara daga maganar jarirai. Ya kasance tsafta wurin haihuwa, ya kasance uwa na zuwa awo yadda idan akwai wata matsala za a iya gane ta cikin ɗan lokaci a ɗau mataki.
Za a gaya mata da wuri.
Ɗakunan haihuwa ya kasance an tsaftace su da kayan da ake amfani da su wurin haihuwa a tsaftace su.
Haka ne.
Saboda kada a sa ƙwayoyin cuta su shiga cikin jini da za su iya kawo wannan matsala. Ba wa yaro nono yana taimakawa wurin gina garkuwar jiki. Saboda haka zai yaƙi ƙwayoyin cuta. Wannan ma zai taimaka wurin yaƙar wannan cuta. Sai ya kasance maganar kuma tsafta, musamman abin da ake ta magana kan wanke hannu ɗin nan.
Hannu, haka ne.
Wanke hannu ɗin nan saboda hannu yana taɓo ƙwayoyin cutar nan ya yaɗa su cikin al'umma.
Yana da amfani.
Idan mutum zai tari ko atishawa ya kauce daga jikin jama'a saboda duk ƙwayoyin cutar nan kamar wacce da na yi magana ta annoba akan ɗauke ta a hanci. Da mutum ya yi atishawa ya watsa ta cikin jama'a.
Ya yaɗa.
Ya kasance ɗakuna da wuraren zama akwai isasshen iska yadda zai kasance kenan ba a tara ƙwayoyin cututtukan a wuri ɗaya ba.
Wuri ɗaya ba.
Tsaftar muhalli da na abinci da na abin sha duk idan aka ɗau waɗannan za su taimaka matuƙa wurin kare annoba da kuma waɗannan cututtuka. Sannan maganar allurar rigakafi. Yara suna da tsarin allurar rigakafi. To a manya ma musamman hukumomin lafiya ya kamata a kan lokacin nan tunda mun san yadda wannan annoba take ɓarkewa kusan tana ba da lokaci. Kuma ma'aikatan lafiya sun san wannan sanannen abu ne. Sai kasance ana yi wa al'umma rigakafin nan daga lokaci zuwa lokaci. Sannan idan aka samu guda ɗaya kamar na annoban nan to sai a yi maza-maza a sanar da hukumomin lafiya na wannan wuri saboda a ɗauki matakin gaggawa kada abu ya yaɗu cikin al'umma.
Haka ne.
Da dama musamman a yara, yaro zai zo da rashin lafiya sai a ɗauka kawai kowane zazzaɓi malaria ne.
Haka ne.
Ba kowane zazzaɓi ne malaria ba. Kuma cututtuka da dama suna nuna zazzaɓi. Sanƙarau yana daga ɗaya daga cikinsu. Saboda haka da musamman a yara da buƙata a je asibiti saboda a ɗauki matakan da ya kamata a ɗauka.
A ɗauka. Menene shi illan wannan sanƙarau ɗin?
To yana da illa matuƙa. Na ɗaya dai kisa.
To.
Kamar yadda muka bayani mutane da dama kashi 5 zuwa 10 wani lokacin 20 zuwa 50 Ya danganta ga ina ne, daga kuma ƙarfin hukumomin lafiya da magunguna da ɗaukan mataki akan lokacin da ya kamata, shine zai sa a ce to kamar nawa suka mutu a cikin wannan ibtila'i.
A cikin Haka ne.
Saboda haka yana kisa matuƙa. Sannan yana kawo matsaloli kamar irin su makanta, kurmanta, yana iya kawo taɓin hankali.
To.
Sannan a cikin waɗanda suka warke ana iya samun wanda za su daɗe suna fama da ciwon kai, ko ciwon wuya, ko ya kasance ciwon gadon baya. Wasu sukan samu kamar yadda na yi magana taɓin hankali. Wani za su iya samun mantuwa kawai saboda wannan matsala.
Ciwon mantuwa. Shi matsala.
Akan samu wasu samu matsala da hannu da ƙafa, ya kasance abin da ake cewa cerebral palsy saboda sun samu wannan meningitis. Saboda haka ciwo ne mai illa matuƙa.
Sosai. To Allah dai ya kiyaye. Likita, ko akwai wani ƙarin bayani ko kuma jan hankali da za ka yi wa masu kallo da sauraro akan shi wannan cutar sanƙarau da kuma sauran cututtuka da suka bazu yanzu a duniya?
To amin. To idan aka kula, mafi yawancin cututtukan nan za a iya samun sauƙinsu idan aka ɗauki mataki akan kyautata tsafta.
Haka ne.
Tsafta ta jiki da ta wurin zama da ta abinci da ta abin sha.
Muhalli.
A wanke hannun nan da ake magana matuƙa, idan aka yi shi wato cututtukan da zai kare da yawa. Kusan duk cututtukan da yau ake magana su Ebola ne, su coronavirus ne, su wane su lassa, duk idan aka kyautata tsafta na abinci da na muhalli to za a samu sauƙin waɗannan cututtuka.
Sosai. Su Lassa fever. Haka ne.
Sannan cututtukan da suke da rigakafi kamar irin wannan sanƙarau da buƙatar mutane su tabbatar cewar an yi musu rigakafin nan. In aka ɗau waɗannan mataki in sha Allah za a samu sauƙi.
Kuma ana zuwa asibiti. Masha Allah likita, mun gode, da fatan idan muka ƙara gayyato ka za ka dawo.
Ni ma na gode.
To duka duka masu kallo da sauraro, a nan muka kawo ƙarshen shirin nan namu na Lafiya Jari, inda muka tattauna tare da ƙwararren likita wato Dr. Lawan Tahir akan ciwon sanƙarau wanda Turawa suka fi sani da meningitis. Inda ya mana ƙarin bayani kuma inda ya nusance mu akan abubuwa da suke kawo wannan ciwon da kuma inda ya gaya mana abubuwan da za su hana yaɗuwan wannan ciwon da kuma yadda za mu bi mu kare kanmu. Marasa lafiya Allah ya ba su lafiya, masu lafiya kuwa Allah ya ƙara masu lafiya. Sunana Munira Ahmad Abdullahi nake cewa ku tara da mu a wani shirin Lafiya Jari. Bisalam.